Karanto ayoyi: wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ku ce godiya ta tabbata ga Allah, amincin Allah ya tabbata ga bayin da ya zaɓa. To su waye zaɓa? Annabawa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Manzanni ya zaɓa. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. Annabawa su ne mustafain, su ne mustafa.
Wato wannan mutumin da yana da mashawarci wanda zai gaya masa ya ji, to ni ina ba shi shawara kawai ya haƙura da harkan malanta kwata-kwata, shi baya layin malanta. Saboda na farko dai bai san Alƙur'ani ba, bai san littattafan hadisan ba, bai san komai a addinin Musulunci ba ta kowanne fanni. Wallahi wannan jahili ne bi ma'anar kalima, jahili ne fitik. Yanzu kun ji abin da yake faɗa. Daga cikin hujjarsa na tabbatar da cewa ba a gaya wa Ahlul Baiti ko sahabbai kalmar alaihi salam, wai shine ai Allah bai ce ya zaɓe su ba. Duk wanda kaji Allah ya ce istafa, wai duk waɗanda Allah ya ce ya zaɓa ɗin nan annabawa ne. Sai ya kawo inda Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin. Ya kawo wannan. Sai kuma inda ya kawo salamun salamun salamun. To wannan jahilci ne da rashin sanin Alkur'ani. Na farko, Alkur'anin ma baya karanta shi kwata-kwata. Dan inda yana karantawa ko kuma yana da muhafaza ta Alkur'ani, to da ya san cewa ba iya annabawa kaɗai Allah madaukakin sarki ya yi amfani da kalman istafa, wato kalman istifa'i a kansu ba. Allah madaukakin sarki ya yi amfani da kalman istifa'i a kan mutane daban-daban waɗanda ba annabawa ba. Shin na Maryamu annabiya ce? Allah madaukakin sarki ya yi magana a kanta, ya ce, ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kaje ita zaɓin ma ba guda ɗaya aka yi mata ba, zaɓi biyu aka yi mata. Sannan hallau dai a cikin Alƙur'anin Allah madaukakin sarki yana cewa wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Taluta annabi ne? Taluta annabi ne? To kaji inna Allaha astafahu, inna Allaha astafahu alaikum. Kaga ashe kalmar istifa'i ba akan annabawa kadai Allah ya amfani da ita ba. Sannan ka koma cikin Suratul Fatir, Allah madaukakin sarki yana cewa thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan muka gadar da littafi, wato Alqur'ani, ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Ashe kenan duk wanda Allah ya ba haddar Alqur'ani, ya kiyaye Alqur'ani a zuciyarsa, to wannan yana daga mutanen da Allah ya zaɓa. Sayyidina Ali bai kiyaye Alqur'ani ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da cewa shine ƙofar birnin ilimi, ni ne birnin, Aliyu kuma shine ƙofar birnin. To ashe idan har wannan sharaɗin na istifa'i shi zai sa ka kira wani alaihi salam, to sai na Ali ya cancanta ka kira shi alaihi salam, na Fatima ta cancanta a kira ta alaihi salam, dukkan ahlul baiti sun cancanta a kira su alaihi salam, domin Allah cewa ya gadar da littafi ga waɗanda ya zaɓa, kuma a cikin waɗanda ya zaɓa babu kamar ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ya nuna maka wannan mutumin jahili ne kawai, yana batar da jahilai ne, kuma jahilan suna ɗauka karatu yake basu. Jahilin malamai ne, malamin jahilai ne. Dan Allah dan Annabi, wannan mutum ya kamata in yana da masu faɗa masa gaskiya su gaya masa wallahi jahilci kawai yake zubawa, ba ilimi yake zubawa ba. Dan Allah ya yi haƙuri da malanta, ya yi haƙuri ya daina hallakar da al'umma haka nan. Malanta ba fagensa ba ce, dan Allah ya haƙura. Wannan shine magana ta gaskiya.
What if I told you there is a way to buy data, airtime, and pay your bills without stress and at cheaper rates? Yes, it is real. With Director Tech, you can instantly buy affordable data, recharge airtime for all networks, subscribe to DSTV and other cable TV, And even get exams feel like WAEC and NECO, all in one powerful app. No stress, no delay, just fast and reliable services every time. It is available on Play Store and Apple Store right now. Download Director Tech today and start saving more while spending less. For support, 091 63 66 5149. Director Tech, the best powerful app in town.